A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu muhimman batutuwa akan yunkurin samar da kuɗin AES, wato Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, da kuma jin irin yadda shirye-shiryen ke ci gaba da ƙara yin nisa a halin yanzu, da kuma inda aka kwana, da kuma mahimmancin samar da sabon kuɗin, da kuma dalilin da ya sa aka buɗe bankin bai ɗaya a can yankin ƙasar ta Mali, wato Bamako, domin ƙara taimakawa tattalin arzikin ƙasashen nan guda uku. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda tuni dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai sauke ministan man fetur ɗin cikin ƙasar tare kuma da naɗa wani, bisa wasu dalilai da za mu zayyano muku. Ku dai kawai, masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsaf domin jin rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe, da kuma yunƙurin ganin an fara samar da sababbin kuɗin ƙasashen na AES. Masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna wani subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Halin da ake ciki dai, ƙasashen AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, na neman kwance ma ƙasar ta Faransa zani a kasuwa, bayan da kwanakin baya dai suka ta cin zarafin ƙasar ta Faransa, wanda kuma yanzu dai suna yunkurin kwance mata zani ne a cikin kasuwa. Ƙasashen masu mulkin soja, Burkina Faso, Mali da Nijar, sun ƙaddamar da babban bankin haɗin gwiwa na farko a birnin Bamako, wato can ƙasar ta Mali. Manufar bankin shine ƙarfafa jari da bunƙasa tattalin arzikin yankin Sahel tare da rage dogaro da tsarin kuɗi na ƙasashen waje. A halin yanzu ƙasashen na shirin samar da sabon kuɗin bai ɗaya na ƙasashen wanda zai maye gurbin kuɗin ƙasar ta Faransa, wanda kuma kwata-kwata Faransa ta tabbatar da cewa ƙyale Nijar da Mali da Burkina Faso su fara amfani da wannan kuɗin, hakan ba ƙaramin barazana ba ce da ƙalubale, kai ba ma iya ga Faransa ba, hatta da ƙasar ta Amurka, domin akwai abubuwa da dama wanda kuɗin na AES zai sa ya yi tasiri kuma kazalika ya karɓu a ƙasashen duniya. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Rasha ta ne dai ta fara nuna amincewarta da wannan sabon tsarin kuɗin na AES. Haka zalika, duk da akwai ɗan ƙaramin takun tsaka tsakanin Nijar ɗin da ƙasar ta China, amma da ƙasar China ita ma ta yi na'am da wannan sabon kuɗi na AES. Sannan ƙasar ta Iran da kuma Turkiyya duk dai su ma sun kamo hanya domin yin na'am da wannan sabon kuɗi na AES. Sannan idan aka gangaro cikin ƙasar ta Afirka, ƙasar Chadi da kuma ƙasar ta Senegal ba su nuna kai tsaye za su yi amfani da kuɗin AES ba, amma sun fito sun nuna kan cewa eh, ya dace a ce Afirka, ƙasashen da Faransa ta rene su, a ce sun samar da wani kuɗi guda ɗaya wanda za su ringa amfani da shi. Amma ba su fito sun nuna goyon bayan su 100% ga kuɗin AES ba. Amma duk mai tunani idan ya ji maganar da shugaban Chad da na Senegal suka faɗa, Basiru Faye Diomaye, akan cewa bai dace a ce har yanzu, duk da sun samu 'yancin kai daga Faransa, kuma a ce har yanzu su ci gaba da amfani da kuɗinta ba, kamata a ce su samar da wani kuɗi, ko da kuwa ba zai sa su dakatar da amfani da kuɗin sefa ba kamar yadda ake amfani da kuɗin Amurka, amma ya zamana a ce ƙasashen da Faransa ta rena suna da kuɗi nasu na kansu kuma wanda ake buga musu, ba wai sai su ci gaba da amfani da kuɗin da ake buga a can ƙasar ta Faransa ba. Kun ga kenan, idan kuka yi duba da kalaman su idon basira, su ma fa suna goyon bayan wannan sabon kuɗi na bai ɗaya na AES. Sannan halin da ake ciki dai, gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa tana yin shirye-shiryen duk wasu masu yiwuwa domin ganin kuɗin AES ya kammalu cikin aminci. Haka zalika, shi ma dai ministan kuɗi na ƙasar ta Mali shi ma ya bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin sanin hanyoyin da ya dace kuɗin ya fara wanzuwa a hannun al'umma da kuma hanyoyin da ya dace a bi. Haka zalika, ita ma ƙasar ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore, su ma dai sun bayyana kan cewa suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su domin hanyoyin da ya dace kuɗin ya fara wanzuwa a hannun al'umma. Duk da dai, masu sauraro, muna so ku san cewa shi fa samar da kuɗi bai da sauƙi kamar bunƙasa tattalin arziki. Domin samar da kuɗi akwai abubuwan da ƙasa dole sai ta yi la'akari da su. Shin me take da shi wanda duniya na buƙata, wanda wannan abin zai jawo hankalin duniya ga ƙasashen kuɗinta, matuƙar in tana buƙatar kuɗaɗen su yi daraja? Shi yasa ba iya Nijar ba ne kaɗai ta bayyana kan cewa za ta yi amfani da sabbin kuɗi, ba iya Mali ba ne, ba iya Burkina Faso ba ne. Idan kuka haɗa wayannan ƙasashe guda uku, suna da abubuwan da dole sai duniya ta waiwaye su. Suna da tarin arziki na gwalagwalai da albarkatun ƙasa, suna da tarin uranium wanda su ne kusan na tara ma a kaf ilahirin duniya. Yawan ƙasashen da muke da su a duniya, Nijar ce na tara, wasu ma suna cewa ita ce ta bakwai.
A uranium. Kun ga dole kenan sai an waye kuɗaɗen su, kuma dole kun ga sai an san kima da darajar kuɗin su. Sannan ƙasar Burkina Faso, kun san suna da tarin albarkatu a cikin ƙasa. Sannan ƙasar ta Mali, kun ma sani, duk da ana ɓoye tarihin Mansa Musa, kun san tarihin Mansa Musa, kusan duk duniya ma a lokacinsa babu wanda ya kai sa mallakan gwalagwalai. Dan ina ne? Dan yankin na AES ne. Iya wa'innan abubuwa uku ya zama dole su ja hankali wanda zai sa kuɗin AES su ƙarfi. Jama'a, ku ce Allahu Akbar. Gaskiya akwai alkhairi da dama, domin ƙasashen nan guda uku da suka haɗa kawunansu a guri guda, wallahi sun san dalilin da yasa suka haɗa kansu a guri guda. Kuma sai Allah ya taimaka, dukansu suna ƙarƙashin ikon mulkin soji, sannan kuma dukansu bakinsu ɗaya. Jama'a, idan kuna jin daɗin wannan rahoton da muke kawo muku, don Allah muna so ku mana comment da tambarin zuciya domin mu tabbatar da cewa eh, kuna goyon baya. Sannan shi masu sauraro, kuna goyon bayan ganin Nijar da Mali da Burkina Faso sun samar da sabon kuɗin su na bai ɗaya, su dakatar da amfani da kuɗin sefa, ko kuma a'a, kuna ganin gwara ci gaba da amfani da kuɗin na sefa? Kuɗin AES, ga cikakken bayani game da muhimman abubuwa guda biyu na kuɗin AES ɗinmu. Na ɗaya, tattalin arziki, yadda za a sa AES ta kasance mai ƙarfi da ƙarfi. Ƙalubalen sabuwar kuɗi shine a guji hauhawar farashin kaya domin a girmama AES a kasuwannin duniya. Akwai dabaru da dama da za a iya amfani da su. Mannewa da albarkatun ƙasa, ma'aunin albarkatu. Ba kamar kuɗaɗen da ke dogara da bashi ba, ana iya tabbatar da AES ta hanyar adana zinare, Mali, Burkina, uranium, Niger, ko mai. Wannan yana ba da kima ta asali ga kuɗi. Haɗuwar kasafin kuɗi. Ƙasashenmu uku dole ne su daidaita manufofinsu. Idan wata ƙasa ta buga kuɗi da yawa yayin da wasu kuma suka yi tsauri, yana raunana gaba ɗaya. Babban bankin AES cibiya ce mai zaman kanta gaba ɗaya daga gwamnatoci, misali a Ouagadougou da Bamako ko Niamey, wacce manufarta kawai ita ce daidaita farashi. Sai kuma tsaro. Waɗannan fasahohin hana jebun kuɗi. Domin kare AES daga jebun kayayyaki, ya zama dole a haɗa fasahohin zamani. Polymer. Yi amfani da roba mai rufi kamar dala ta Australia maimakon takarda. Kusan ba zai yiwu a tsage ba kuma yana da wahalar sake haifuwa. Tawada ta OVI, tawada mai canzawa ta optically, tawada da ke canza launi daga karkacewar lissafi, misali canzawa daga zinari zuwa kore. Zaren aminci na motion, tef ɗin da aka gina a cikin takarda inda hotuna kamar tambarin AES suke motsi lokacin da lissafi ya karkace. Laser micro perforation, ƙananan ramuka marasa ganuwa ga ido amma suna samar da tsari mai rikitarwa lokacin kallon lissafin yana fuskantar haske. Wato dai abubuwan da ake fahimta, abubuwan da muke son ku fahimta a nan shine, matuƙar idan aka ce za a samar da waɗannan kuɗaɗe na AES, sannan kuma ba mai da hankali sosai ba, kada fa ku manta wasu ƙasashe, irin ƙasashen da kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban wannan kuɗin, za su iya samar da jebu na wa'innan kuɗaɗe wanda za su ƙara jefa shi a cikin al'umma, wanda hakan zai ba da dama gurin karya kuɗin AES. To wa'innan suna ɗaya daga cikin dalilan da yasa kuka ga har yanzu ba a gwamnatin AES bata fito ta sanar da ku kai tsaye, bata fito ta fitar da ku kai tsaye akan dalilan da yasa har yanzu bata fito da sabbin kuɗaɗen nata ba, saboda gudun kada a yi amfani da jebun kuɗi a lalata nata tasirin kuɗin. Domin matuƙar idan aka fitar da wannan kuɗaɗen, ƙasar ta Faransa fa za ta iya amfani da kuɗin ta bugo irin nata masu mugun yawa ta wata raba a ƙasa, wanda hakan zai sa kuɗin ya ƙi yin tasiri, ya ƙi yin daraja. Kun ga kenan dole sai ƙasashen sun mai da hankali sosai gurin samar da kuɗinsu da kuma irin launi gami da zare da tambari wanda zai tabbatar musu da cewa idan aka yi jebunta su gane. Yasa dai masu sauraro, lamarin fa ba fa ƙaramin lamari ba ne. Dole lamarin yana buƙatar dogon lokaci, kuma dole lamarin yana buƙatar addu'o'inku. Ba sai lokacin da kuka ji an sanar da cewa za a fara amfani da kuɗin za ku fara yin addu'o'i ba, a'a. Matuƙar idan kuna ƙaunar ci gaban AES, to ya zama dole tun a yanzu fa ku fara taya AES da addu'a, musamman ma gefen kuɗi. Domin Faransa za ta iya duk mai yiwuwa domin ta ga wannan kuɗin ba su yi tasiri ba. Domin idan kuɗin suka yi tasiri, za su kunce mata zani a kasuwa. Sai kuma babban abin baƙin cikin ma, a cikin Nijar ɗin da Mali ɗin da Burkina Faso har yanzu akwai masu goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya, kuma har yanzu akwai masu goyon bayan ganin ƙasashen sun dawo sun ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa. Kun ga kenan akwai munafukai a cikin gida, duk da su ma dai suna da irin nasu ra'ayoyin. Amma dole masu sauraro, addu'a ita ce babban makami. Sannan kuma sauraro, muna so da Allah da ku ci gaba da sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa da al'umma su ji dalilan da ya sa har yanzu aka ɗan samu tseko Da kuma ina aka kwana akan gami da buga sabbin kuɗaɗe, domin fa abin na nan ana ci gaba, ana ta shiri ne, ana ta shiri, wanda yanzu akalla an ɗauki kusan shekara ɗaya kenan ana shirye-shirye, wanda so ake duk wata kafa da zai raunana kuɗin da kuma duk abin da zai ba wannan kuɗi matsala, ana so a ga an bi hanyoyin da suka kamata kafin a fara wanzar da kuɗaɗen su shiga hannun al'umma. Kun ga kenan dole abin na buƙatar lokaci, dole abin na buƙatar tunani, sannan babban abin da abin ya fi buƙata da hukuma sauraro shine addu'o'i. Muna buƙatar tarin addu'o'inku da ku ci gaba da taya wayannan ƙasashe guda uku na AES da addu'o'i, sannan ku ci gaba da sharing na wannan rahoto, musamman ma wannan rahoto akan kuɗin, ku ci gaba da sharing ɗin shi domin 'yan uwa da al'umma su ji inda aka kwana. Allah ɗaukaka AES.